Masoyan Zainab mai agogo kuna ina?
Shirin Muradin Zuciya da antinmu take yi, Zainab mai agogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Girman Kai wallafar Aisha Muhammad Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Maman Ramlat tana ta faman lallaba ta akan ta kwantar da hankalinta. Ko da Saif ya fi ƙudana ci don ubansa sai ya rabu da ita ya kama gabansa. Ta ce, na miki wani alkawarin baby na, don haka ki kwantar da hankalinki kin ji, babu abin da zai faru sai alkhairi. Ta karasa maganar tana kamo hannuwanta cike da lallashi. Ramla ta ce, Ummi, ni fa wallahi na faɗa miki ba na son sa ko kaɗan. Don Allah kawai ni dai ki sa abba na ya fasa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Muryar Abba suka ji yana faɗin, wato idan na fahimta da gaske dai dama ke ce ɗin kike ziga ta ko? To ki sani wallahi ko tana so ko ba ta so sai an yi wannan auren, sai dai idan ta mutu. Wannan kam na yarda idan ta mutu dole a haƙura. Amma ko a ranar ɗaurin auren ne ta mutu, to ki tabbatar sai an ɗaura auren an kai ta ɗakin mijinta. A can ne za a yi mata sutura a kai ta makwancinta. Abba ya faɗa hakan a fusace, wanda shigowarsa gidan kenan ya dawo daga kai ayya gida, shine ya nufo ɗakin Ramla don ya lallashe ta akan dukan da ya yi mata jiya. Shine ya ji Ummi tana faɗa mata wannan maganganun, wanda take ya ji ransa ya yi masifar ɓaci har ya kasa daurewa. Wani irin dum Ramla ta ji a kanta, a tsorace ta juya ta zuba wa abban nata idanu, tana ji kamar ta haɗiye zuciya kawai ta mutu ko ta huta da wannan baƙin cikin da kunnuwanta suke jiye mata, wanda ke barazanar tarwatsa mata zuciya. A ɗage Ummi take dubansa, sai kuma zuwa can ko me ta tuna sai ta ɗauke kai gefe tana sauke ajiyar zuciya. A hankali ta taka ta matsa gabansa, cikin sanyin murya ta ce, haba mana Alhaji, ta ya kake tunanin zan tsaya ina zuga 'yar ciki na don kar ta amince da abin da mahaifinta ya yanke a kanta? Kai ma ai ka san. Na san me? Na ce miki na san me? Yau kika fara ne da abin zai zama bako a gurina, ko kuwa halinki ne ban sani ba Adama? To wallahi ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Duk ranar da na sake samun ki kina faɗa mata wasu maganganu akan auren nan, to ki tabbatar kin faɗe su ne a bakin aurenki. Idan kuma kina musu, to bismillah. Yana ƙarasa faɗar hakan ya ja tsaki kawai ya juya ya fice daga ɗakin ba tare da ya ko kalli inda Ramlan take ba. Wata irin zabura Ummi ta yi, a tsorace ta ja da baya ta dafe ƙirji da hannayenta bibiyu tana zaro idanuwa waje. Wani kallon Ramla ta yi mata, sannan ta faɗa kan gado kawai ta fashe da wani uban kuka mai haɗi da ihu, tana tattarza kafafuwanta. Da sauri Ummi ta nufe ta tana faɗin, wai me haka ne baby? Na ce fa ki kwantar da hankalinki. Motsi ta je kamar za a shigo ɗakin, da sauri kuwa ta dafe bakinta da hannu biyu tana zaro idanuwa. Wani bakin cikin takaici ne da takaici ya kama Ramla. Kenan Ummi ta yarda ta zaɓa a aura mata wanda ba ta so akan ta rasa aurenta? Lallai kuwa, ashe dukkan abin da take faɗa ba gaskiya ba ne. Wani uban kuka ta ƙara rushewa da shi mai cike da tsabar sangarta, tana watsi da ƙananan falallakan da ke jere akan haɗaɗɗen gadonta. Da sai ta kamo ta, haba mana baby na, ki bar. Wani irin ihu ta ƙara fasawa wanda har sai da Ummi ta toshe kunnuwanta. Tana cewa, dan girman Allah ki daina kukan nan baby. Na ce miki fa ki kwantar da hankalinki dan Allah. Haba, ya kike so na yi ne da rayuwata? Wallahi kukanki ɗaga min hankali yake yi. Ta faɗa kamar ita ma za ta fashe da kuka. Ganin haka sai ta kwantar da kanta akan kafaɗarta tana sauƙi ajiyar zuciya. Zuwa can sai ta shafa cikinta ta ce, ummina, yunwa nake ji. Ta faɗa a shagwaɓe, ƙwalla ne ke saukowa daga idanuwanta. Da sauri Ummi ta kai hannu ta shafa cikinta ita ma. Sannan ta ce, to me kike so ki ci? Yanzu nan sai na shiga kicin na yi miki shi da kaina. Sai ta ɗan dube ta sannan ta ce, ni komai ma kika yi min Ummi zan ci, amma ban da tuwo. Ta faɗa a shagwaɓe tana ƙara shigewa jikinta. Dama ni me zai kai ni wa baby na tuwo yanzu? Ai ba ma zai yiwu ba. Yanzu dai ba na minti 30 kacal, yanzu nan zan yi miki abu mai daɗi na kawo miki kinji. Ta faɗa haɗi da shafa kanta. Sannan a hankali ta ɗaga kanta daga kan kafaɗarta, ta lallaɓa ta kwantar da ita akan gado kamar wata 'yar jaririya. Sai ta sumbace ta goshi sannan ta juya ta fice daga ɗakin. Ta ja mata ƙofar ta sauka ƙasa zuwa kicin. Saif na tsaya cikin babban falon gidan wanda fitowarsa kenan daga ɓangarensa zai fita. Ya yi kyau sosai cikin shigar baƙaƙen kaya masu tsananin kyau da tsada, wanda suka karɓi jikinsa suka dace da yanayin tsarinsa. Suka yi masa mugun kyau sosai, suka fito da haibarsa da kuma kwarjininsa a fili, sai faman zuba sassanyen kamshin haɗaɗɗen turarensa kawai yake yi.
Fararen hannunsa riƙe da haɗaɗɗen bakin agogon Rolex yana ƙoƙarin ɗaurawa, yayin da ɗaya hannun ke riƙe da makullin motarsa da wayoyinsa. Kamar an ce ya ɗaga kai ya hango fitowar Ummi daga ɗakin Ramla tana sakowa ƙasa. Cikin tako ya gimtse dariyar da ke shirin kubce masa. Ya sunkuyar da kansa ƙasa yana kaɗa makullin motar da ke hannunsa. Don yana ganin ta abin da ya faru jiya shine ya dawo masa rai kamar a lokacin yake faruwa. Da ƙyar ya iya daurewa yana ɗan murmushi ya ce, "Barka da fitowa, Ummi." Wani banzan wulaƙantaccen kallo ta watsa masa ba tare da ta amsa ba. Ta raba ta gefensa za ta shige kicin. Sake daurewa ya ce, "Ummi, Abba yana nan kuwa?" A fusace ta juya tana bin sa da wani irin kaskantaccen kallo sama da ƙasa tana muzurai. "Gashi nan a bayana, ka zo ka ɗauke shi. Munafiki kawai, algungumi mai son shiga tsakanin family. Dama ina kula da kai, makiri mai muguwar zuciya." Ta faɗa tana jin wani iri a zuciyarta kamar ta shaƙe shi kawai ta rufe shi da uban duka. Ko ta samu ta huce zafi da raɗaɗin da take ji a cikin ranta. Ɗauke kai yayi yana murmushi. "Allah ya huci zuciyarki ya baki haƙuri. Ban san abin da na faɗa zai ɓata miki rai ba. Ki gafarce ni." Yana gama faɗar haka kawai ya juya ya nufi hanyar ficewa daga falon. Yana yar dariya ƙasa ƙasa da harara kawai ta bi bayansa, sannan ta ja wani dogon tsaki ta shige cikin kicin ɗin tana mita. Yana fita ya shige motarsa ya kunna a hankali ya ja cike da ƙwarewa. Da sauran security suka buɗe masa tangame man gate ɗin gidan ya fice. Yana dariyar abin da Ummi ta yi masa. Kai tsaye ofis ya nufa don yau suna da wasu manyan bakin Turawa da suka zo daga abroad, za su gana da su akan hannun jarin da suke so su saka a kamfanin su na can. Shi yasa baya son yayi latti, don haka ma ko ya tsayawa breakfast bai yi ba, don ya san ila Abba bai fito ba, don da ya fito da ya neme shi sun fita tare. Da wannan tunanin ya karasa ofis ɗin, bai daɗe da zuwa ba bakin suka iso. Ba ɓata lokaci suka shiga gudanar da abin da ya kawo su. Sosai suka yi mamakin tsantsar ilimi da ƙwarewar Saif a fannin sarrafa na'ura da harkar kasuwanci. Ya burge su sosai, hakan ya sa nan take suka amince da tsarin da Saif ɗin ya kawo musu. Babu ɓata lokaci duk suka zuba hannun jarinsu na manyan kamfanoninsu na sarrafa fata da ke ƙasar Italy da America da kuma China. Hankalin su kwance ba tare da damuwar komai ba. Sosai abin ya yi wa Saif daɗi, don sun samu riba mai tsoka a wannan haɗin gwiwa da suka yi da su. Sai da ya shigar da komai a kwamfutar ofis ɗin sannan ya cike wasu takardu ya basu, ya sallame su cike da girmamawa. Ya sa aka kai su airport, kasancewar a ranar suke son komawa ƙasashensu tunda sun riga da sun gama abin da ya kawo su ƙasar. Kai tsaye yau daga ofis gidan Ayya ya wuce, can ya tarar da ita zaune a falo tana barbaje kaya tana ta faman shirya su cikin wata sabuwar katuwar jaka. Domin ta ce lokacin da ta ɗiba na bikin saura sati ɗaya ne kacal. Tuni ta gama ya kawo yan uwa da abokan arzika na nesa da na kusa. A nan yake ganin katin da Abba ya bugo haɗaɗɗu masu kyau da tsari a ajiye da yawa a gefenta wanda shi ba shi ma da labari. Cikin tsantsar mamaki yake bin katinan da kallo wanda ke ɗauke da sunansa da na Ramla. Bai gama mamaki ba sai da ya bar gidan Ayya ya biya shagon Abdullah abokinsa. Can shi ma ya same shi da wasu katin samfurin na daban. Amma na Abdullah nasu ne na abokansu. Abin da ya ɗaure masa kai sosai shine a ina Abdullah ya ji labarin auren nasa. Shi dai ya san bai faɗa masa da bakinsa ba. Ko da ya tambayi Abdullah ina ya ji, kawai hararsa ya ce, "Ai ni haushinka nake ji Saif, hararanka ya matso amma ka kasa gaya min, sai Abba ne zai kira ni ya faɗa min. So na barka da halinka, ga sauran katin nan ka ɗauka ko akwai wanda za ka bawa. Ni dai na gama rabawa sauran abokanmu da muka yi makaranta, kuma na ga ƙawayen Ramla su ma mun yi magana da su, na ba su katinan da kuma kuɗi, na ce kar su damu da ita, kawai sai dukkan abin da ya dace." Kallonsa kawai Saif ya yi, sannan ya daure abin da ke cikin ransa ya ce, "Good job aminan ƙwarai, Allah ya biya." Ya karasa faɗa yana yar dariya. Ko kallonsa Abdullah bai yi ba, illa ɗibar masa katinan da ya miƙa masa, "Gashi nan in kana da buƙata." Karɓa yayi yana yar dariya. "To, na gode babban abokin ango," ya faɗa har da yi masa gwalo. Abdullah dai na kallonsa, amma yayi kamar bai gan shi ba. Bai wanda dai sosai a shagon ba ya yi masa sallama, ya fice ya shiga motarsa ya ja zuwa gida. Wai sai ya ɗauka ya danne danne ya yi wa Abdullah transfer ɗin 300,000 daga cikin account ɗinsa zuwa nasa, saboda baya son yana da shi kuma Abdullah na masa hidima. Daga nan Abba ya kira suka yi magana akan harkokin business ɗinsu, ya yi masa bayanin yadda kasuwancin nasu na yau ya gudana. Abba ya ji daɗin abin sosai, nan ya shiga sa masa albarka, sannan suka gangaro kan maganar aurensu. Nan Abba ke faɗa masa a ranar Juma'a za a ɗaura musu aure a masallacin Sultan Bello da ke Kaduna. Sauran maganar kuma ya ce za su ƙarasa idan sun haɗa gida. Da haka suka rabu da nufin sai sun haɗa gidan. Har Saif ya ƙaraso gida, tunanin yadda makomar auren da za a yi musu da Ramlat kawai yake, saboda ko da ƙwayar zarra bai taɓa jin zai so Ramla a zuciyarsa ba.
Domin kwata-kwata a tunaninsa ba ta da abin da yake fatan matar da zai aura ta kasance da shi. Amma babu yadda zai yi saboda girma da tsantsar mutunci da karamcin Abba da kuma yadda yake daraja Ayya. Uwa uba kuma shi yana da bala'in wayo sosai, komai cikin tako yake yin sa, baya son ko kaɗan a fahimci takamaiman inda ya dosa. So yake koma menene ya ɓullo ta ɓangaren Ramlat ɗin da kuma uwarta, har daga ƙarshe kunya da abin da suka yi ya zo ya dame su, shi dai babu ruwansa. Ƙawayen Ramla Aisha da Fauza da Abdullahi yake faɗa musu maganar auren, kusan su tsaye suka yi cike da mamaki da al'ajabi, domin sun fi kowa sanin yadda Ramla ta tsani Saif a gidan duniya da yadda shi ma ya tsane ta. Amma abin mamaki kuma wai za su yi aure har su zauna tare. Fauza da take tsananin son Saif ba ta iya ɓoye tsantsar kishin ta gaban su ba, sai da ta nuna kuka ta yi sosai kamar an sanar da ita cewa uwarta ta mutu. Sai da suka taru suka yi ta bata baki, sannan da ƙyar ta haƙura ta yi shiru. Suka lallaba suka tafi gidan su Ramlan, wanda Fafur ta ki fitowa su ganta saboda abin kunya ne ta fito ta kalli tsabar idansu ta ce musu da gaske ne za ta auri tsintacce kamar Saif, wallahi ba za ta iya ba. Kowanne da suka faɗa mata abin da Abdullah ya ce musu, suka kuma nuna mata katin ɗaurin auren da ya basu, saboda tsabar ruɗewa sai da ta ji zawo. Dan bata ɗauka abin nan kusa ba ne, ta riga da ta tabbatar tun da Ayya ta ce sai an yi, to babu mai iya tada wannan alkawari, amma bata yi tunanin nan kusa za a yi bikin ba. Hajiya Jamila ma da ta ji labari, ita ma takanas ta yi ta zo har gida wajen Ummi Ramla don ta tabbatar. Ummi duniyanci kawai ta yi mata, ta ce eh, da gaske ne, amma bata bari ta gane wani abu ba. Nan Hajiya Jamila ta koma gida, zuciyarta cike tab da takaicin rashin furta abin da ke ranta da bata yi ba tuntuni na haɗa Ramlat aure da ɗan wajen ta Sahib, gashi har wani banza ya yi musu shiga sauri. Kuma yadda ta lura, kamar ita kanta Ummin ba ta ƙaunar haɗin, don tana yi mata magana ne tana wani basarwa, kuma fuskarta babu annuri ko kaɗan, don ba yadda suka saba ba. Shi yasa ita ma bata wani daɗe ba ta koma gida cike da takaicin damar da suka samu kuma suna gani ta sabace musu. Ta kowane ɓangare shirye-shirye kawai ake yi, musamman ɓangaren Ayya, domin tuni baki sun fara cika gidanta. Ɓangaren Abba ma tuni ya kammala nasa shirin, don hatta gidan da su Saif za su zauna ya sa an gina musu lafiyayyen gida, ginin zamani haɗaɗɗe wanda aka ƙawata da kayan more rayuwa da dukkan wani nau'in kyale-kyale da jin daɗi na rayuwar duniya. Gida ne wanda ya amsa sunansa gida, haɗaɗɗe ne na cikakkun 'ya'yan masu naira. Ummi kuwa ko kallo bata isha Abba ba, balle Ramla wacce tun da aka yi wannan abin bata ƙara gigin fitowa ba, balle su haɗa ido da shi. Komai a ɗaki take yin sa, ko abinci ma sai Ummi ta yi da gaske idan ta kai mata sannan take ci. Ta sawa kanta damuwa da tunani sosai, ta rame ta lalace, kamar ba Ramla 'yar gayu mai ji da aji da gata da kuɗi ba, duk ta zama wani iri. Lokaci ɗaya ta dawo abin tausayi. Ummi ta yi lallashi har ta gaji, domin ta ga abin fa ba wanda za su iya ja da shi ba ne. Tuni jikinta ya yi sanyi, ta sare da al'amarin. Ranar da ta nuna wa Ramla katin ɗaurin auren su, kusan haukace mata ta yi saboda tsabar bakin ciki. Buga kanta ta dinga yi da garo, tana ihu, tana gara ta mutu kawai ta huta da ganin wannan bakin ciki. Ummi da hankalinta ya tashi, da gudu ta je ta kira Abba a ɗakinsa. Ko da ya zo ya ga halin da take ciki, murmushi kawai ya yi bayan ya kalle ta yadda take kuka, ga goshinta na zubar da jini. Ya ce, ki bar da ta kashe kanta, wallahi in dai ni na haife ta, ko gawarta ne sai an kai ta gidan Saifullahi. Alabashi daga can sai a kai ta makwancinta, ki bar da ta yi dukkan abin da za ta yi, hakan ba zai sa a fasa abin da aka yi niyya ba. Ya faɗa hankali kwance yana murmushi. Jin haka ya sa Ramla sulalewa ta fada a ƙasa, tana jin wani zafi a zuciyarta kamar za ta mutu. A hankali ta sa hannu ta dafe kanta da ta ji yana barazanar fashewa. Da ƙyar ta daga kai tana kallon Ummi, murya a dashi ta ce, kina kallon Ummi, kina kallon Abba na zai aura min wanda kwata-kwata ba a san asalinsa ba, kila ma shege ne. Ta faɗa cikin wata murya mai kama da wacce ta faddare da rayuwa. Da sauri Ummi ta isa gare ta, ta rungume ta tana lallashi take faɗin, ya zan yi ne baby, ina kike son na saka raina da rayuwata? Wallahi abbanki zai iya rabuwa da ni game da maganar aurenki da wannan yaron, kuma ke ma zai iya sallamar ki daga gidan nan idan har kika bijirewa umarninsa. To ya zan yi? Ta faɗa kwalla na taruwa a cikin idanuwanta. Ƙara riƙe ta Ramla ta yi gamgam tana faɗin, to wallahi kuwa za ku rasa ni Ummi, za ku rasa ni, don kuwa na gwammace mutuwata da auren wanda na tsana fiye da mutuwata. Haka take ta faɗa tana kuka kamar wata zarariya. Ana saura kwanaki 3 biki, Abba ya shigo da wasu saitin akwatuna har guda 12 masu tsantsar kyau na garari, cike suke da kayan alfarma na manyan mata. Kai tsaye ɗakinsa aka shigar da akwatunan.
Ummi abin ya ɗaure mata kai sosai, bata gama mamaki ba sai da Abba ya kira ta yana faɗa mata kayan auren Ramla ne. Galala kawai Ummi ta yi tana bin sa shi da akwatunan da kallon tsantsar mamaki da al'ajabi. To shi Saif ɗin shine ya haɗa waɗannan uban kayan ko kuwa? Ni fa ban gane ba. Bai kalle ta ba ya ce, mahaifin Saif ne ya haɗa kayan. Don Ramla tana ɗiyata ba zan ajiye matsayina na mahaifin Saif ba, shi yasa komai na hidimar aure na ɗauke masa. Bayan Ummi ta ja ta jingina da bango ta dafe ƙirji tana watsa masa wani banzan kallo. O ni na shiga uku ne Adama, wai yaron nan mai ya baka ka sha ne haka Alhaji? Kallon ta bayai ya ce, kamar me fa? Ya faɗa cike da son manna mata hauka. A harzike ta kalle shi, ai ka san akan abin da nake maka magana Alhaji. Banza kawai yayi da ita, ya girgiza kansa ya fice daga ɓangaren, ya bar ta nan tsaye a falo tana bin bayansa da kallo. Ɗaura hannuwa Ummi ta yi a kai tana jin wani irin mugun bakin ciki kamar ta rusa ihu. Wannan abin da mai yayi kama? Zancen da take a zuci ne ya fito waje. Wai me ya samu Alhaji ne ya fifita bare akan yar cikinsa? Ficewa ta yi zuwa ɗakin Ramla ta same ta a kwance lamu akan gadonta. Amma ba barci take yi ba. Dafa kanta Ummi ta yi cikin tsananin tausayawa ta ce, baby, ki rage sakawa kanki damuwa kin ji? Buɗe rinannin idanuwanta ta yi fes akan uwar tata, sannan ta aro murmushi ta ɗaura akan fuskarta. A hankali ta miƙe zaune ta riƙo hannun uwarta ta ce, Ummi na, kar ki damu, na haƙura, na amince. A razane Ummi ta kalle ta cike da tsantsar mamaki da ta'ajibi ta ce, baby, za ki iya zama da shi kuwa? Yaron da ba son sa kike yi ba shine zaki ce min wai kar na damu? Limshe manyan idanuwan da ta yi sannan ta buɗe su kar akan umminta ta sake murmushi wanda kana gani ka san ya fi kuka ciwo ta ce, Ummi, kwantar da hankalinki, in dai ni ce na amince zan zauna da shi. Baki sake Ummi ke kallanta, anya lafiyar baby kalau kuwa? Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, yanzu nan Alhaji ma ya kawo lefanki kuma shi ya hada da kansa. A firgice Ramla ta kalli Ummi sai ta ɗauke tsoronta da firgicinta ta washe baki tana cewa, Allah sarki, abba na kenan, Allah ya ƙara masa buɗi. Duk inda Ummi ta so fahimtar halin da Ramla ke ciki abin ya ci tura. Dole ta haƙura ta bar ɗakin. Tana fita Ramla ta fashe da wani irin kuka. Wallahi sai na shayar da kai mamaki, sai ka yi mamakin aure na ni da kai ne, sai na sa ka zubar da ƙwalla. Abin da ta faɗa kenan tana maimaitawa tare da kuka har sai da zazzaɓi ya rufe ta. Washe gari Aisha da Fauza ne suka shigo gidan su Ramla bayan sun gaida Ummi. Aisha ta ce, Ummi, akan event ne. Abdullah ya shirya komai har da kayan da Ramla za ta yi amfani da su an kusa gamawa. An jima za a kawo. Shiru Ummi ta yi sannan ta ce, to bar na duba bebin ta fito sai ku tattauna. Miƙewa Ummi ta yi ta haura sama. Bin bayan ta Fauza ta yi da wani irin muguwar harara cikin takaici ta ce, ko da tsiya ko da arziki sai na mallaki Saif, kuma wallahi ba boka ba malam, in dai har na cika cikakkiyar mace sai na mallake shi. Rike ta Aisha ta yi jikinta a sanye ta ce, ki yi haƙuri mana, tunda kika ga haka Allah ne bai nufa za ki zama matarsa ba. In jiwa, ai wallahi sai na aure shi, na gasa masa aya a hannu da ni yake zancen. Fauza ta faɗa cikin jin zafin Aisha. Amma aikin san haka bai dace ba ko, tunda dukkaninmu aminan juna ne. Watsa mata wani kallo Fauza ta yi wanda ya daidai da isowar Ramla. Abin mamaki sai Fauza ta saki fuska ta fara zolayar Ramla. Tun baki shiga daga ciki ba har amarci ya fara kai miki, dubi yadda kika koma fa. Tsantsar mamaki ne ya kusan kashe Aisha. Tabbas mutum mugu ne. Jifayen da ta gama faɗar magana marasa daɗi, yanzu gashi tana nuna kulawarta akan Ramla. Murmushin Ramlan ta yi mata sannan ta ce, me ke tafe da ku? Gyara zama Fauza ta yi ta shiga yi mata bayanin abin da ya kawo su. Shiru ta yi tana kallon su sannan ta ce, amma kun san kamu da walima ba zai yiwu ba, sai dai a bar dina kawai tunda shine abin da zai samu. In ya so yau sai mu je lalle da gyaran gashi. Sun sha mamakin yadda ta amince da maganar su, don haka suka yarda da maganar ta. Gurin Ummi ta je ta amshi kuɗi suka fita. Duk wannan bidirin da ake, sai kallon Abdullah da Abba kawai yake yi dan bai san ta ina zai fara yi musu godiya ba. Hasali ma sai bin su da addu'a kawai yake yi. Ko da ya je gidan Ayya hira suka yi sosai sanan ta ce, Saifullahi, ka yi haƙuri da abin da aka yi maka, mun yi haka ne ba don mu tozarta ka ba, sai don mu ƙara danƙon zumuncin da ke tsakaninmu. Na san kana haƙuri da mahaukatan can, amma ina ƙara roƙonka da ka ƙara a kan na da, za ka ribanci hakan. Ka yi haƙuri da Ramla, ba ta samu uwa ta gari ba ne, da ta samu ba za ta wulaƙanta kowa ba.
Allah ya yi maka albarka kaji. Murmusa mata yayi yana shafa kansa ya ce, "Ayya, kar ki damu, ai na shirya aurenta kuma insha Allahu ba za ku same da matsalar komai ba." Haka suka yi ta hira har lokacin sallar magariba yayi ya bar gidan. Su Ramla ba su dawo gida ba sai bayan sallar isha'i. Ta yi kyau sosai na fitar hankali. Tana shigowa gidan ta sami 'yan uwan Ummi sun zo daga ƙauye. Ga wasu cikin 'yan uwan Abba da suka fara zuwa, kamar za ta fasa ihu haka ta gaishe su, ta wuce. Wasu daga cikin cousin sisters ɗinta suna ta yi mata tsiya amma bata kula su ba. Washe gari gidan ya sake cika da jama'a inda aka yi ta hidima ba ji ba gani. Ƙarshe dai bar masa gidan Saif yayi ya koma gidan Ayya wanda shi ma yake cike da 'yan uwanta. Da ke babu wani event sai dai walima da Ummi ta haɗa ita da ƙawayenta. Ga kuma dinner na ƙawayen Ramla. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ranar Juma'a dubun dubatar al'ummar musulmi suka shaida auren Ramla da kuma Saif, ɗaurin auren da ya haɗa manya-manyan masu kuɗi na ƙasar nan da kuma ƙetare, wato abokan kasuwancin Abba da wasu kusoshi daga gwamnati. Tunda aka ɗaura auren Ramla ta rufe kanta a ɗaki ta yi ta rusa uban kuka kamar ranta zai fita. Haka ta yi kukanta ta gaji. Ta ɓangare a wurin ta yi barci, bata farka ba sai la'asar. Tana tashi wanka ta yi ta fito, ta ji ana buga ƙofar ta. Bude ƙofar ta yi, Fauza ce da Aisha tare suke da mai kwalliyar amare. Shiga ɗakin suka yi bayan sun gaisa, mai kawai ta shafa. Tana gamawa mai kwalliya ta zo ta fara mata gyaran fuska. Cikin lokaci kalilan ta fito ras da ita ta yi kyau. Bangaren ango kuwa kallon abin yake kamar almara. Da ƙyar ya silale ya bar Abdullah da mutane. Tun da ya shiga motarsa ya kifa kansa jikin sitiyarin motar yake sauke ajiyar zuciya yana cewa, "Wani irin ƙauna Abba yake nuna min ne haka? Allah ka bani iko riƙe mishi ya da amana kamar yadda ya riƙe ni." A cikin gida kuwa amarya ce ta fito cikin atamfa Holland mai purple da orange wanda aka yi masa ɗinkin riga da zani. Atamfar ta yi mata kyau sosai. Wajen ƙarfe 12 ta sake yin wanka ta fito cikin wata shadda wadda aka zuba mata aiki sosai. Wannan ranar wanka Ramla ke faman fesawa tana shiga iri-iri, yayin da gefe guda Fauza bakin ciki da kishi yake faman ɗawainiya da ita. Bayan sallar isha'i aka fara shirin zuwa dinner. Aisha da Fauza sai kaiwa da kawowa suke yi yayin da ake ta shirya amarya. Bayan an gama mata kwalliya, sky blue material ta saka mai shegen kyau wanda aka yi mata ɗaurin ɗan kwali mai hawa-hawa, ya zauna a kanta ɗaram kamar hula. Da ke sun yi anko ne a cikin kwanaki ukun, wani dark blue ɗin material ne suka yi da Aisha da Fauzan duka iri ɗaya suka sa. Ta ɓangaren ango kuwa farar shadda ne ya saka wanda aka yi masa aiki da bulun zare a jiki. Suna gamawa aka kawo haɗaɗɗun motoci aka shiga ɗiban su zuwa gurin da za a yi dinner. Motar su Ramla ita ce a ƙarshe, wanda Abdullah yake jan motar. Tunda suka fito ita da su Fauza, wanda a motar ta za ta ja su ita da Aisha. Tunda Ramla ta shiga motar ta ja masa tsaki tare da faɗar magana ƙasa-ƙasa. "Matsiyaci ya samu daraja har da auren 'yar masu gida. Wallahi mutuwar ka ce ka aura, don kuwa za ka mutu har lahira. Ka koka da kanka, haba mutum sai ka ce maye. Idan ka ci kaɗan halak ba yau ba, an jima ka sake ni, banza kawai mara zuciya." Riƙo hannunta yayi da ƙarfi, idanuwansa a rufe, ya matse hannuwanta sai da ta fasa ihu, wanda ya tilastawa Abdullah taka birki a firgice. Sakinta yayi yana sakin murmushin gefen baki. Da ke tana ji da tsabar taurin kai, ko digon hawaye babu a fuskarta, sai dai hannunta yayi jajir. Har suka isa gurin dinner bata fasa faɗa masa magana ba, shi kuma bai kula ta ba. An gabatar da tarihin Saif ɗin, wanda Abdullah ne ya yi jawabi cikin harshen Turanci. Yana gamawa aka ba Aisha damar ta ba da tarihin Ramla, ita ma ta yi nata babu laifi. Duk wannan bidirin Ramla na can tana yaɓa wa Saif munanan kalamai. Shi kuwa sai zuba mata murmushi kawai yake yi, don tuni ya gama shirya bata kunya. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Shirin Muradin Zuciya da antinmu take yi, Zainab Mai Agogo.